الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. زام دورا كان كراتمنا الفتح الرباني فيما يحتاج إليه مريد التجاني, wanda muna cikin babi na uku a cikin wannan littafi, wanda a ƙarshe ke magana akan siffar muƙaddami, wane ne cancanta ya zama muƙaddami da irin abin da ya lizimta gare shi. Na'am.
وأن ينهى من يراه يسعى بالنميمة بينهم.
Yau bayan a farko ya faɗi daga cikin farkon abin da ya faɗa a siffar muƙaddami shine ya zamo wato masani ne ga hukunce-hukuncen tsarki. Tsarkin nan ku na istibra'i da alola da wanka da taimama, kuma ya san cewa abin da sallah ba ta inganta sai da shi, ya san abin da ya shafi sha'anin sallah, na abin da in ya ɓata masa sallah, na abin da sallah take gyaruwa da shi, da sauran abubuwan da suke kama da wannan, duk ya fahimci wannan. Yawwa, sannan kuma ya tahalluki da kyawawan ɗabi'u irin na shugaba sallallahu alaihi wasallama. To haka dai ta kawo su. To shine nan yake cewa daga cikin siffar shi muƙaddami ya zamo yana hani ga duk wanda ya gani daga cikin ƴan uwa yana kaiwa da kamowa wajen annamimanci, ya haɗa wannan da wancan, yana haɗa wato husuma da tsakanin ƴan uwa, to ya hane shi.
وأن يزجره برفق وكلام لين.
Ya ce in ya ga mutum yana irin wannan ya tsawatar da shi da cikin, amma tsawatarwa cikin tausasawa da zance wanda yake zance wannan wato tattausan zance, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci Annabi Musa da Haruna da ya aika su gurin Fir'auna. Dubu dai irin kangarewa ta Fir'auna da irin kafir, Allah ya ce wa qula lahu qawlan layyina, ya ku gaya masa faɗi wanda yake tattausan zance. To in za ka tsoratar da za ka hana mutum gabarin yin wani mummunan aiki, zance ake yi da wanda yake kyakkyawan zance, ba abin da a cikin zancen za ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi, ko ka zo cikin mutane ka hana shi. Yawa, duk wannan koyarwar shugaba ba ta nuna haka ba. To dole muƙaddami ya siffanta da haka. Wato sai ga dai shi muƙaddamancin nan dai a shi siffantuwa da ɗabi'un manzon Allah su ake buƙata. Wanda bai siffanta da irin wannan ba, to bai cancanci wato ya zama muƙaddami a cikin tafarkin nan ba. Yawa, ko wajen ba da ɗariƙa duk bai cancanta ba.
وأن يعاملهم بالرفق والتيسير.
Ya ce kuma yi mu'amala da su ‘yan uwa wajen tausasawa da sauƙaƙa musu, kada ya kawo musu tsanani a ya kawo wa ‘yan uwa ko su wanda suke bin su a matsayin shi jagoransu, kada ya dinga kawo musu tsanani.
والبعد عن التنفير والتعسير في كل ما يأمرهم به.
Ya kuma nisanta gabarin zawata su ko kuma aibata su, duk ya nisanta gabarin haka. Fi kulla ma ya amurhum, cikin dukkanin abin da yake umarta su bihi da shi.
أو ينهاهم عنه من حقوق الله.
Ko kuma abin da yake wato hana su gabarinsa.
من حقوق الله.
Daga cikin haƙoƙin Ubangiji.
وحقوق الإخوان.
Da kuma haƙoƙin ‘yan uwa. To kaga nan wajen dole mutum bayan ka ba da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, wannan shine mafifici. To fa haƙƙin ‘yan uwa yana nan. Yawwa, ‘yan uwanka musulmi suna da haƙƙi a kanka da shari'a ta ɗora ma. Shine can za ka ji sufaye suna faɗa manubtuliya bi tabi'i huquqil ihwani ibtalahu Allah bi tabi'i, wato bi tabi'i huquqil wato rububiyya. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da tozartar da haƙƙin ɗan uwa, ka zagi wannan, ka ɓata wannan, Wani bai iya ba, wani ɗan bid'a ne, wani didi yake, kai ne kaza kan didi. Kai ta aibata mutane, kana cutar mutane. Duk mai yin haka da suka ce Allah da ƙarshe sai Allah ya jarrabe shi kuma da saryar da haƙƙin Ubangiji. Sai ga zo kuma yana taɓa Allah. Zai fara ne yana taɓa haƙƙin ƴan uwa, yana ganin ba komai ba ne, sai ya koma malamai. Yana yi daga nan kuma sai ya koma shugabannin al'umma gaba ɗaya, kamar ahal baiti ko sahabban shugaba. Daga nan kuma sai haƙƙin Allah baki ɗaya. Shi yasa ƴan uwa, shi yasa ita shari'a wato a cikin wato Allah a cikin komai Allah ya ma kyautatawa. Inna Allah kataba ihsana ala kulli shay'in. Komai ka kyautata masa, balantana jinsin ka dan adam, balantana dan uwanka musulmi. Dan kawai an samu wani sabanin fahimta, shikenan sai ka aibata shi, ka zage shi, kuma ka kora shi ma daga musulunci ga baki da. A ba inda aka ce ai haka, ba inda aka ce fahimta ka ita kadai ce fahimta, ba inda aka ce dan kana kan abu kai kadai ne zaka dan aljanna, wanda bai biyo hanya ka ba ba dan aljanna ba, ba inda aka faɗa. Kuma saɓani an sa tun daga farkon wannan al'umma ake yin saɓani har ila yau ake yin sabanin fahimta. A cikin sabon manzon Allah an sami irin wannan yawa sabanin fahimta, amma kas sabanin bai janyo musu gaba da aibata juna da cutar da juna ba irin yadda muke yi yanzu.
ويرائي في ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: يسروا ولا تعسروا.
To a cikin wannan ya dinga kiyaye faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan da shugaba yake cewa yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru.
وبشروا ولا تنفروا.
Yawwa, ku dinga sauwaƙe wa mutane, kada ku dinga ɗora wa mutane tsanani, kar ku kawo mutane tsanani, ku dinga yi wa mutane, kada ku dinga kawo da zai zawata su su gigita. Yawwa, shugaba ya ga sai da na Mu'azu ne wannan lokacin da aka aike su zuwa ƙasar Yaman, ya ce yassira wala tu bashira wala tunaffira, yawa, wa yassira wala tu'assira, ko kama qala alayhi salatu wassalam, wala tunaffira wa tadawa. A ku dinga mai wa juna, ma'ana ku dinga sallama wa juna. Idan wannan ya ja kan kuma shi wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, to a samu wani kuma ya salla ya bi ga ɗayan, a zauna lafiya. Addini baya son rabuwar kai, kamar yadda kullum nake faɗa, wato duk sanda aka zo aka karya wata ka'ida daga cikin ka'ida wadda usuli ne, to sai an ga ba daidai ba. Yanzu haɗin kan al'ummar musulmi su cure su zama abu ɗaya, wannan asali ne, yana daga cikin ginshiƙin addini. To in aka girgije wannan abun, to dole duk wata matsala da baka tunanin sai ta zo. Yawwa.
وعليه أن يتباعد عن تغريم دنياهم.
Yace wa alaihimi
أن يتباعد عن تغريم دنياهم.
Yace kuma ya kiyaye, shi muƙaddami ya kiyaye, wato ya zama abin da yake su ya nisanta gabarin wato farauto duniyar su waɗanda yake jagoranta. Shi muƙaddami ba ruwanka da duniyarsu. Yawwa, dan mutum ya zo wato ka lakana masa ɗariƙa, ya zama kai ne jagoran kasa a cikin addini, ba ruwanka da duniyarsa. Tsakaninka da duniyarsa ka gaya masa gaskiya, ka nuna masa abu yadda zai yaba Allah da ita, amma ba ka sanya kuma ya zama da'imin hila ka shine ka ƙwace masa duniya ba. Kada kai haka.
وألا يلتفت إلى ما في أيديهم مؤتقدا أن الله تعالى هو المعدي والمانع والخافر والرافع.
Ya ce sannan kada ya dinga waiwayawa zuwa abin da yake hannunsu, abin da yake hannunsu kada ya dame ka. Yawa, yana mai itikadin cewa Allah fa shine mai bayarwa, shine almudi, shine almanu, shine mai hanawa, shine alkhafidu, shine ƙasa, duk daga shi ne. In ga ɗaukaka duk daga Allah ne.
وليجعل همته في تحرير دنياهم من التشتيت والتبذير.
Ya ce shi muƙaddami ya sanya himma wajen kuɓutar da dukiyarsu gabarin ɗaiɗaicewa.
Tabziri da kuma almubazzaranci, wato kai muƙaddami ashe kare musu ma dukiyar zaka dinga yi. Hanyar da ka san za su dukiyar nan su ɗaiɗaitar da ita, su da ita, su ƙare kuma sun zo sun zo na kuma babu komai, wannan hanyar zaka dinga nuna musu, ba kuma abin da dinga wani gaso ƙwacin mu yayin da ba a cikin wani kaso dole kawo duk Tijjani. Kaji wasu yin Shehu Tijjani ga almajiransa. Na'am.
وألا يطلبهم بإيداء شيء لا من القليل ولا من الكثير إلا ما سمحت به نفوسهم.
Kada ya neme su da su ba da wani abu, kaɗan ne abin nan ko mai yawa ne, illa mi
إلا ما سمحت به نفوسهم من غير طلب.
Sai dai abin da zuciyoyinsu ta ga ta gamsu ta cikin sakin rai wajen bayar da shi ba tare da an nema ba. Amma kuma kai kuma in kana da shi ɗin, kai kuma ya ka san me ya kamata.
فإن
Yawwa, ka sarrafar da dukiyar taka gurin aikin alheri, gurin abin da zai cicciɓa addini. Kai kuma shine abin da ya fi cancanta a gare ka. Duk da shi an ɗora masa kada ya damu da duniyar ka, kai kuma sai ka duba ka gani me ya cancanta gare ka. Yawwa, ka ciyar da ita gurin taimakon bayan Allah, da gurin taimakon almajirai, da gurin taimakon miskine, da gurin taimakawa addini. Yawwa, da sanin ya kamata, ai wani abun ba sai an ce ma ba. Yawwa.
نعم.
Sahabbai ai ba su riƙe dukiyarsu ba, watsa ta suka yi a cikin me a ga wannan addini, suka taimaka wanda suke masakinu. Inna qulan nasi.
فإن عقول الناس حول هذا المطاف تدور.
Domin hankulan mutane fa tana kiwayo ne a gurin wannan makewaya. Su hankalin mutane gabaki ɗaya a kan dukiya yake.
وعلى هذا المقدار تجري بهم جميع الأمور.
A bisa wannan gwargwado wato dukkanin al'amura take gudana da su.
انتهى.
Nan ya tike.
وهذه الوصية من سيدنا رضي الله عنه كافية في الإشارة إلى الأهلية المشروطة.
Ya ce to wannan fa wasiya ce daga shugabanmu Shehu Tijjani, wadda wasiyan nan mai isarwa ce a cikin nuni zuwa ga cancanta da aka sharɗanta a cikin kasancewar mutum ya zama muƙaddami.
كما أنها كفيلة بمؤزم ما يطلب من المقدم التمسك به.
Ya ce kuma kamar yadda ita wannan wato wasiya mai lamuncewa ce ga mafi girman abin da ake nema muƙaddami ya riko da shi. Yawa, saboda haka in kai muƙaddami ne an ƙaddamar da kai, sai ka ɗauko wannan. Yawwa, sai ka ɗauko tun daga inda ya ce wa amma sifatul muƙaddami li da'il hurdi, daga nan haƙi zuwa na ya zama ka siffanci da wannan tukunna in kai muƙaddami ne. To kaga muƙaddamin ashe ba abu ne mai wasa ba. Yawa, amma yanzu sai kaga mutum yana yadda ya ga dama, yana keta shari'a, yana yadda ya ga dama a matsayin muƙaddami. A wannan muƙamin muridi ma bai kai ba bare ya zama muƙaddami. Kana keta shari'a, balantana kana keta shari'a kana ganin wannan daidai ne, halal ne, wannan kuma kufur ne, kafirci ne. Abinda shari'a ta ce babu kyau, Allah ya haramta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka haramta, kai kuma ka zo ka ce wannan abin daidai ne, ka nassanta kana yi kana ganin daidai ne, halal ne, wannan mutum ya ban musulunci. Yawwa, Allah ya tsare mu, kiyaye mu. Yasa masu inkanin ɗariƙa ba su san ɗariƙa ba ne, ba su yadda ɗariƙar take ba ne. Yawwa, da sun sai da ɗariƙa take ba za su yi inkarinta ba. Inda ko mutum zai riko da ɗariƙar yadda take, to in ba a ce masa wali ba, babu wanda za a ce ma wali. Tunda farkon da ita rigar ɗariƙar damun farko sai ka yi sanya tufafi na tsoron Allah tukunna. Shi ne a nan harshashin ta yake ita ɗariƙa, ka sanya tufafi na tsoron Allah. Shi da musu hukuncin gabaki ɗaya, wato gabaki ɗansa ka dalmiyar ɗabi'u na sayyidina Rasulullahi.
Nan ne shi a nan sufancin daman yake na.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله.
Rahmanir rahim.